Ya ku jama'an Najeriya, shin kuna sane da cewa nan da ƙanƙanin lokaci za mu sake zaɓar waɗanda za su ja ragamar mu a babban zaɓen shekarar 2023?
Mu sani cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki na ƙasa
a ranar 25
ga watan Fabrairu na shekarar 2023.
Daga bisani kuma ranar Asabar 11 ga watan Maris za a gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisu na jihohi.
Ku sani cewa haƙƙinku ne ku tabbatar an yi zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali
a yankunan ku da ke sassan ƙasar nan daban-daban.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC tana ba ku tabbacin cewa zaɓukan za su kasance sahihai kuma ingantattu.
Hukumar zaɓe ta INEC za ta tabbatar da adalci ga dukkan jam'iyyu da 'yan takara.
Bugu da ƙari, domin kaucewa dukkanin wani yunƙuri na maguɗi a cibiyoyin zaɓe.
INEC za ta yi amfani da sabuwar hanyar tantance masu zaɓe ta zamani, wato Bimodal Voter Accreditation System, wato BVAS, domin tantance dukkanin masu jefa ƙuri'a. Haka kuma za a yi amfani da na'ura ta zamani, wato BVAS, domin isar da sakamakon zaɓe kai tsaye daga cibiyoyin zaɓe zuwa rumbun tattara sakamako domin kowa ya gani.
Ya ku 'yan Najeriya, ku kasance masu kishin ƙasa, masu gamsuwa da tsarin zaɓen. Ku tabbatar kun shirya tsaf domin jefa ƙuri'arku.
This message is from Independent National Electoral Commission, INEC, making your vote count and consolidating our democracy.
Eh, a gidan Naija, a gidan Naija. Alayyaro in anya a sayyaro daɗi, alin yaro mai tsara a sayyaro ya zo. Alayyaro in anya a sayyaro daɗi, alin yaro mai tsara a sayyaro ya zo. Alayyaro Allahu Ubangiji ya yi mun karama daɗi, salama daɗi. Ciwon so yana damuna da kika ɓace mun cikin duhu na faɗa, taho ki zo da haske. Da walƙiya tana haska ni da kika ɓace mun, a yanzu sai ta ɗauke ta daina bani haske. Kuma abubuwa suna damuna, farin ciki na da zaki zo mu gana, kin taimaka da haske. Alayyaro in anya a sayyaro daɗi, alin yaro mai tsara a sayyaro ya zo. Matankaɗi yana lilawa ba a ɗanewa, ɗane shi za ka faɗi har za ka ji shi haushi. Tsuntsun so yana kokawa ba a hana shi, kukansa na da daɗi don baya baka haushi. Kuma a duniya fake ce wacce idan na kalla sai zuciya ta narke har ma na daina nishi. Alayyaro Allahu Ubangiji ya yi mun karama daɗi, salama daɗi. Tauraruwa fa alƙibla ce ga masu hange, burina na ganki cikin dare da safe. A duniya ta alƙiblar soke na yabawa, sunan ki sha yabo ne gare ni babu yarfe. Matankaɗi yana lilawa ba a ɗanewa, ɗane shi za ka faɗi har za ka ji shi haushi. Tsuntsun so yana kokawa ba.
Ni ko ban baki labari ba. Sista na Laila ai ta buɗe katafaren wurin salon. Manta ne sai yanzu ma da aka tura mun hoton, bari ki gani. Kin gani? Kai, ai bikin yayi kyau.
Masha Allah, yayi kyau sosai.
Kai, ya kika gani dan Allah?
Alhamdulillah, yayi kyau.
Kai, an kashe kuɗi a wurin ɗan karɓa ki gani yaya. Kai, wuri yayi kyau. Kin gani? Nan ma cikin shagon.
Allah ya sanya alkhairi.
Wallahi. Ai manta ne. Da na gayyace ki. Kin gani?
Allah ya sanya alkhairi.
Wai har kin gama gani?
Na gama, na gode.
Kai ai.
Wato Nasir, ina cikin wani hali. Wallahi matata Shatu ba ta yin magana. Kwata-kwata ba na jin daɗin zamana. Ba na jin daɗin rayuwata. Wallahi abu ɗanɗanon abinci ba na jin daɗinsa. Yanzu haka na gaya maka fitowa na yi saboda kawai ban san inda zan je ba, na zo na zauna a nan. Shi sa na yi ta ma waya mu haɗa ne. Kuma wato irin kaman gashin kuma take min ne ko ita ba fa fitowa ta ce min ga abin da na yi mata ba, ba ta ce ga abin da na yi mata ba, ba ta gaya min laifina ba, ta daina min magana. Ni kuma ga ni nan dai yanzu ma haka fitowa ne, wallahi na rasa me zan yi.
Matan taka? Zan baka shawara, abokina. Kana ji? Yau in ka tashi koma gida, kar ka koma gida da wuri. Ka tsaya tukunna sai ta fara missing ɗinka.
Anya Shatu za ta yi missing ɗina yadda na ga take-taken
Ni na gaya maka. I'm sure she will get worried in ta ga ka jima baka koma gida ba. Dan za ta kira ka. Ka san su mata fa haka suke. Wasu irin halittu ne za ka gansu Allah ne kawai ke iya musu. One minute za ka gansu they are okay and the next kuma shikenan.
Agreed. Na yadda mood swing. Amma wannan ai baya, it doesn't last longer. Amma wannan for days. Ba ni da kullum ba na jin daɗi. In fita ba daɗi.
Okay. Hello, excuse me. Hello, sweetheart. Lafiya lau, yanzu nake maganan ki a raina. Ya kin ganin nan yanzu ma zan to. Ina hanya ma. Ya, yanzu zan ƙaraso insha Allah. Kar ki damu na wuri. I'm on my way. Alright, take care. Ga nan sai na ƙaraso. Madam ta kira. So, abokina, ni zan gudu.
A ban gane, tafiya za ka yi ka bani?
Kar ka damu. Ni ma ba tawa ta kira ni ba yanzu. Kai ma taka za ta kira ka.
To Nasir, haka
Abin da nake gaya ma kenan. Ka yi haƙuri.
A to kuma ai ban gane ba.
Ka bari za ta kira ka. I'm telling you. Ni madam tana ta jira na kan na abin nan ko ba haka ba. Abokina. Za ta kira. Haka damu. Ka ji?
Tunda abin da ya faru, ka daina mun magana. Khalifa, za ka yi tunanin zama mahaifinka shiri? Don me? Ka daina cin abinci an yi abinci. Ka daina mun magana, ka daina kula ni. Khalifa, da kai nake.
Dan Allah Farida, ki haƙuri ki banni in ji da abin da yake damu. Ni ki haƙuri ki fita ma ki bani wuri, bacci nake ji.
Eh, hello? Shatu.
One close. Za mu rufe, lokaci yayi. Eh, sannan abokinka ya karba abinci take wa matansa, ya ce kai zaka ba da kuɗin.
Ban gane ba, ya karɓa abinci ya tafi da shi. Ni ban karɓa abinci na ba, ya ce ya karɓa abinci. Nawa ne kuɗin abinci?
It's 25,000, sir.
Eh?
Yeah.
25,000?
Yes, sir.
Me ya ci haka? Ni ba ni da cash. Kuma ba ni da card. Kuna za a iya muku transfer?
Eh, muna karɓar transfer. 46.
Ki tsaya mana. Ban buɗe app ɗin ba ma.
Sorry, sir.
Gaggawa daga shedan ne. Gaggawa.
Sorry, sir, ya haƙuri.
Ku yi amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, zan zo.
Bismillah mana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata wai su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La, wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel.
Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje, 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 muje.
Ta zama ɗauko, ɗauko, ta zama ɗauko riga. Ta zama ɗauko amarya, ta zama ɗauko hula. She is special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta. A haye mata ku firfito.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu malam.
Ya Khalifa.
Na wuni.
Lafiya kana? Alhamdulillah. Masha Allah. Ya Alhaji?
Lafiya kalau.
Madalla. Khalifa, na je gida sai na samu Sallahu an ce ka zo ba nan. To kuma ka ce za ka dawo. Ni kuma tafiya ta kama ni, zan yi kwana 2, to shi da na zo in ji abin da ya kai kaɗan. To zauna mana.
To.
To sai na fahimci haka. To shi ne kaga na zo ɗin ainihin.
Gaskiya ne malam. Wato malam, ina cikin tashin hankali ne. Ka san na yi aure.
Na sani mana, ba da ni aka yi komai ba.
Eh, to malam, matar da na aura ne sai yanzu nake jin labarin mahaifina ya taɓa yin mata fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shine na zo in je wurinka in ji shin aurena da ita yana nan ko kuma ba aure tsakaninmu da ita. Dan da na fara tunanin in rabu da ita.
Sai na ce dai bari in zo wurinka ko akwai wani gyara ko wani abu da zan iya fahimta haka.
To da farko dai a cikin arba'atu mazahibu da suke yi fice a duniya, mazhabobin nan guda huɗu, mu mazhabar Imam Maliku ita muke bi. Duk fatawar da ta zo a cikin mazhabar Imam Maliku ita ce mu mutanen yammaci ko in ce mutanen Magarib muke amfani da ita. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum ilah har zuwa ƙarshen ayar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa an haramta muku ku auri iyayenku mata, kuma haramun ne ku auri ƴaƴayenku mata. Sannan ayar a can tsakiya take cewa haramun ne ku auri matan da iyayenku suka aura ba suka yi lalata da su ba. Alƙalamin mazhabin Imam Maliku sai suka fahimci cewa tunda an ce aure aure halal ne, saboda haka idan lalata ta gilma a tsakani, to ita shari'a addinin musulunci ba ta san lalata ba. Don haka ne ba inda mutum zai je yi lalata da wata su haifi ɗa, ɗan ba nasa ba, shari'a ba ta san shi a matsayin ɗansa ba. Kuma zai iya zuwa shi da wannan nan su nemi wata ƴar aure tunda ba abin da ya haɗa shi, ba gado a tsakaninsu. Dan shari'a ita ba ta da alƙalami akan abin da ya shafi haramun, abin da take alƙalami da shi akan abin da ya shafi halal. To kuma ma gashi ka ce dole yi mata, to sama ba dole yi mata, ko da da ra'ayin kanta ne tana so ta je ta bashi kanta, daga baya kuma sai kai kana matsayin ɗansa sai ka ganta sai kuka yi aure, babu abin da ya lalata wannan auren. Saboda shari'ar addinin musulunci ba ta magana akan abin da ya shafi lalata ko in ce zina. Abin da take magana kawai a kansa shine halali, shine aure. Duk matar da ta je ta aikata lalata, ma'ana ta yi zina, ko namijin da ya aikata lalata ya yi zina, ko da da shi da ita ne suka yi zina suke buƙatar za su yi aure, to da zarar sun zo su zauna su yi aurensu. Kuma ba sunansu mazinata ba, ita ba sunanta mazinaciya ba. Duk wanda ya ce musu mazinaci to ya jawo kansa ƙazafi ne. Shari'ar musulunci tana bin sa haddi na ƙazafi sai an yi masa. Saboda haka ni da so ne maka ce lokacin da ka aure ta bata idda ba.
Abin sai bayan ya faru da daɗewa ne sannan na san ta ma.
Abin da nake gaya maka shine, ko da mace bata idda ba, ta yi lalata bata idda ba, ko da shi da ita za su yi aure ba su yi idda ba, aka zo aka yi auren, kawai abin da shari'ar musulunci take kallo auren da aka ɗaura ba lalata da take baya ba. Akwai muna da dogaro a cikin kuma wannan mazhaba ta mu. Akwai wani mashahurin littafi a cikin wannan mazhabar da aka san shi, Fiqh wa Sunna. Saboda haka duk mutumin da yake ganin akwai tambaba ko akwai ja a cikin wannan hukuncin, to wataƙila sai ya zo ya same ni sai a warware yadda abin yake. Ƙarshe dai matarka matarka ce, auren da aka ɗaura halal ne, ka ci gaba da zama da matarka.
To na gode sosai malam.
To ni tafiya zan yi.
To shikenan malam, bari in raka ka.
To ba laifi.
Yawwa, please. Kina ji in ban so nake mu je mu gani in yana sai ma mu tafi tare da ke.
Kamar kin samu aiki a wani waje ko?
Kamar ya hajiya?
Saboda ina dab da sawa a kore ki domin na kin tattara hankalinki kin ɗora kan mijina. Zan sa ki na dama.
Ki haka?
Baby, ka bar ni mai magana. Zan nuna mata nan wajen neman abinci ne ba wajen neman mijin aure ba.
Allah ya baki haƙuri hajiya. In kika sa aka kore ni wannan aikin da shi nake samu nake ci da marayu. Allah ya wuci zuciyarki. Sami za a kawo?
Ni zaki tambaya, ni zaki tambaya.
To hajiya, me za a kawo?
Ansa, chips da Allah ki kawo da white rice.
Ya sa ta dinga kallon ka haka? Haba, ya sa ta dinga kallon ka? Da Allah ka daina wannan magana, ka daina magana.
Daula, ki dinga rage irin.
Sana'a.
To.
To ya kake tafi kuma?
To, irin wannan kwalliya haka? Ai dole na tafa miki.
To ai duk kai na yi wa.
Are you serious? Wow. Kin ganki kuwa? Kin bala'in kyau. Lallai yanzu na tabbatar da na yi dace. To shi kenan, Allah Ubangiji ban mu tare.
Amin.
Ai inda za ki ringa ɗanɗansa irin wannan kwalliya. Zan daɗe ma ban fita waje ba.
Ai ko ka samu.
Ah, na samu. Magana ta ƙare. Allah miki albarka.
Amin.
Allah Ubangiji ban mu tare.
Amin.
I love you so much.
Love you too.
Wow.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala. Muna nan akan titin asibitin Nasarawa. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin. Muna da labulaye, curtains kenan, muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna nan muna yi.
My sister, na ce ni kuwa tambaye ki mana.
Na jin ka, yaya na.
Na ce a misali a ce kina da miji sai ya miki laifi. Wataƙila ya san yayi, wataƙila bai san yayi ba. Kina ganin za ki tunkare shi ki ce mishi ga abin da ka yi min wani, kayan min kaza, kayan min kaza, ban ji daɗi ba, domin ku sasanta? Ko kuma kina ga za ki riƙe shi ne a zuci kamar kuɗi ta irin grudges, ba za ki mai magana ba, ba za ki gaya masa me miki ba, ki sa shi a zuciyarki, shi ba daɗi, ke ma ba daɗi. Wanne za ki daga ciki?
Kaga, gara ta je ta same shi, ta gaya mishi laifin shi, ya nemi yafiyanta. Saboda aure daraja ne da shi, zalika haka miji ma daraja ne da shi.
To ka gani.
Wannan gaskiya ne.
Me ne ka yaya ya na ganka haka? Anya ka ci abinci kuwa?
Na ci amma.
Yaya ba wani ba da yawa ba yanzu gaya mu. Me kake son ka cin dafa maka don akwai kayan abinci a gidan nan.
Ki mun kuskus.
Yanzu zan dafa maka, kwantar da hankalinka.
Wayo! Wayo! Wayo Allah hannuna! Wayo! La ilaha illallah.
Laku, me ya faru da kai? Me ya faru? Me ya faru?
Sun kai wayo! Wayo! Hannuna! Hannuna za ka ji mu sun karya ni. Wayo! Wayo! Hannuna! Wayo! Hannuna a karya yake! Wayo! Sun karya ni! Sun karya ni!
Me ya faru?
Sun karya ni.
Me ya faru?
Wallahi Allah, wai kawai wayancan ne da nake yaran nan da nake siyarwa ƙwaya. Shi ne suka zo suka buga min itace. Wai wani suke nema wai ne kama da shi wai idan siyan ne musu gizo. Suka buga min itace. Gashi sun karya min hannu.
Daman ai na gaya maka ka daina shaye-shaye, ka daina sai da kayan shaye-shaye. Ai sa'a ma ka ji da wuka za su sassoka ma su kashe ka a banza a wofi. Inda baka sayar musu sun sha ba, za su zo su ma wannan illar.
Laku-laku, kaga abin da ake faɗa maka. Kai ne in karatu ake yi ka tashi ka bar aji. Duk wayannan abubuwan ba rayuwanka ba ne yanzu. Ya kamata ka tsaya ka natsu. Bai kamata ka dinga irin wayannan rayuwan yanzu ba.
Laku-laku, Allah shirye ka. Sai dai mu ce Allah shirye shi kawai. Yawwa.
Kai dan Allah, dan Allah baka gani na a gaba, baka gani na malamin na mai karatu, mai wa'azi, a yanzu gaba gaba nake shiga. In Allah ya zana daina sai da ƙwayan nan, ku kai na a ɗora ni dan Allah, ku kai ni ɗan agundi, ku kai ni ɗan agundi. Wai hannuna, hannuna riƙe mun, tallafe mun, tallafe mun.
Na san sun burge ki.
Wallahi sun yi kyau kujerun sosai.
Ai ina tsoron in kake.
La Daula. Daula.
Ana miki magana ko ba kya ji?
Daula ni ce fa. Asma'u cousin naki, ƙawarkin nan?
Cousin ɗinki ce.
Da Allah share ta da Allah.
Allah ya baki haƙuri.
A'a. Me ta miki?
Ni wallahi tallahi ba ruwa. Ni da Allah ne ka ƙyale ni.
Amma irin wannan akan titi.
Ni da Allah ka ƙyale ni.
Har fa gaban ki ta zo fa tana miki magana.
Ni da Allah ka ƙyale ni. Ha kawai.
Amma mutum ya zo har gaban ki miki magana kuma ki ɗauke kai. Ai wulaƙanta ɗan adam ba kyau.
Ba wani maganan wulakanci. Ya za a yi ta sa irin atamfar babbar ƙawata wacce ta taɓa cin amana ta? Ya za a yi ta sa irin atamfar?
Wai laifin ta kenan?
Warai.
Da ta sa irin atamfar kawai ta ci amana ki.
In tana son ne mata magana ta je ta cire wannan atamfar da ta saka. Kai ni barka ji ba in gaya maka. Tare muka ɗinka atamfar ni da ita. Amma saboda tsabar abin da ta yi min na ɗauka atamfar na je na ƙona ta.
To yanzu me laifin ta ita da ta sa atamfa ta san kun yi?
Can ta matse mata kuma wannan matsalar ta ce.
Daula, wani lokacin wallahi sai ga kamar dan eh
Lafiya ta kalau, wallahi Sharif lafiya ta kalau.
Kamar da dan ba da yawa ba dan motsi kaɗan. Gaskiya sai a hankali. Gaskiya sai a hankali. Ni ban taɓa gani No. Kenan. I don't know where I carry this one. I cannot understand. No, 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 no. No. Things are not right. Kai akwai matsala. Ya kamata ke ki haɗa ruwan gishiri da siga.
Shatu. Wow. Masha Allah. Gaskiya na ji daɗi. Farin ciki ya haɗe mun guda biyu yau gashi ranar birthday ɗina kuma kin fara yi mun magana. Ni da ma na san you truly love me. I know you are a wonderful woman. I know. I know. Na ji daɗi da kika sako. Happy birthday to my annoying husband, Wali. Yarinya, ana yarinya, ana normal, normal.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci namu, ma'ana dandalin Our Love Stories. A yau ne nike son in gabatar muku da manyan baƙi da muke tare da su, saboda ku masu kallo kun san irin fama da na yi akan gwagwarmaya game da soyayya. Za mu ba kowane ɗaya daga cikinsu lokaci domin ya faɗa mana irin fama da ya yi akan ciwon soyayya. Za mu fara da Dauda Sirika.
Our Love Story. Labarin soyayya.
Na taɓa yin soyayya da wata yarinya mai suna Amira. Amira tana sona sosai na haƙiƙa. Amira kyakkyawa ce mai hankali. Mahaifinta mutum ne mai nagarta, mai hangen nesa, amma Allah ya masa rasuwa. Kwanci tashi soyayya ta ginu a tsakaninmu da Amira. Kwatsam wata rana na je gidansu, kawai sai aka ce mun Amira ba ta nan. Sai aka ce mun ba ta nan. Ba ta nan kamar yaya? Ba ta nan kawai. Sai na kira wayarta ta ƙi ta ɗauka. Na sake kiranta sai ta ƙi ɗauka. Ina sake kiranta sai ta ɗauka. Tana jin muryata sai ta ce, "Ka ci amanata. Allah ya isa. Ka ci amanata, mugu, azalimi, fasiki, maha'inci." Gabana sai ya faɗi. Hankalina ya tashi. Mene miki Amira? Sai ta ce ba za ta faɗa mun ba. Kawai ta kashe wayarta, na sake kira ta ƙi ɗauka. Kawai sai na juya na nufi hanyar gida. Ban san lokacin da hawaye suke zuba a idona ba. Na ƙarasa gida a ƙafa, ana ruwa yana dukana. Ban san a wani hali nake ciki ba. Na ƙaraso ƙofar gidanmu, na sa kai zan shiga, kawai sai na ga wata mota ta yi fakin dab da gidanmu. Har na sa kai zan shiga gida, kawai sai aka yi min ham alamun tsaya. Ban ji ko ɗar ba, ban tsorata ba. Na ƙarasa kusa da motar, kawai sai aka soke gilashi, aka kunna fitilar cikin motar. Na ɗimauce, na gigice saboda abin da idanuwana suka nuna. Mahaifiya Amira ce a cikin motar. Ta min alamu na shigo, na tsane jim, kawai ne a zuwa zuciya kawai na shiga cikin motar. Ta kalle ni sheƙeƙe, ta murmushi. "Amira ta ce ba ta son ka ko?" Gabana sai ya faɗi, sai ta ce min, "Kada ka damu. Ai ita ta rashi, ni ina son ka kuma na riga na gaya mata ina son ka." Sai na ce mata, "Kamar yaya kina so na kuma kina mahaifiyar budurwata?" Sai ta ce min, "Ni ma a yanzu ba miji ne da ni ba, ita ma ta nema, ni ma in nema, duk wanda ya samu haka Allah ya." Ta ce min, "Ni na kitsa komai domin ku rabu, saboda ka fi ƙarfin ƙananan mata sai dai manyan mata." Na faɗa mata, "Kai ka min text ka ce kana so na, in ka kalle ni ko bacci ba ka iya yi a duk lokacin da ka zo zance. Na santa da rashin haƙuri kuma in ta yi fushi ba ta sauraron bayani. Saboda haka kada ka damu, ni ina son ka so mai tsanani." Ana haka aka kira waya. Amira ta sha poison, wato guba, ta kashe kanta. Cikin tashin hankali muka ɗunguma sai gidan, kawai muka tarar da Amira ta mutu. Ana cikin wannan tashin hankalin mahaifiya Amira ta kurma ihu ta cikume ni. Ni na kashe mata ‘yarta. Wai ni na kashe mata ‘yarta. Ban ankara ba mutane suka rufe ni da duka. 'Yan sanda kuma suka zo suka yi awon gaba da ni. Babu abin da ban faɗa 'yan sanda ba akan ita ta ƙirƙiri komai. Amma suka ƙi saurara ta. Mahaifina ya zo, mahaifiyata ta zo, babu irin kukan da ba su yi ba. Na ce a bani Kur'ani ma na rantse, suka ƙi saurara ta. Sai da ni wata 3 a gidan gyaran hali sannan aka sallamo ni. Da ƙyar na samo kaina, tun daga nan na ji na tsani soyayya. Bayan na fito daga prison mahaifiyata ta zaunar da ni. Ai dama ta taɓa ce min uwar yarinyar nan ba mutuniyar kirki ba ce. Duk da na gaya mata yarinyar tana da kirki kuma tana da kamala. Mahaifiyata ta ce, "Uhum, kayya." Ban ji kunya ba, gatse-gatse na ce mata, "Umma, ai baƙar tukunya tana fidda farin tuwo." Umma ta ce ta san da haka, amma abin da ake gudu shine shashancin uwar zai iya zama naƙasu a gare ku. Umma, baki san soyayyar zamani ba. Akwai abin da ake kira freedom. Ta ce, "Shikenan Dauda, Allah ya taimaki soyayyar zamani." Wannan ne labarin soyayyata da na ƙi jin furicin mahaifiyata, na nuna mata ita ba 'yar zamani ba ce, ita kuma sai ta banni da zamani.
Our Love Story. Labarin soyayya.
To jama'a masu kallon mu, kun ji yadda ta kaya tsakanin Dauda Sirika da kuma soyayyar shi.
A gidan danja ga labarin soyayya.
Kai. Wallahi tallahi ba sa abu da zuwa ko da yaushe na gidan nan hankali na kwance, daɗi nake ji kamar ba ni da wata matsala wallahi. Ka gidan 'yan makaranta akwai daɗi.
Ba gidan ƙanwar ka bace? Ai dole ka ji daɗi.
Yawwa, ha, ina so in tambaye ki. Wai dan Allah me yake sa mata suke irin kishi Kishi irin kishi, zafin kishi irin na fitar hankali wanda ko a irin labarai baka jin irin. Me yasa ne?
Rashin confidence. Saboda duk macen da take da confidence, ta yadda da kanta, ba za ta dinga kishin haukan nan akan ɗa namiji ba. Saboda za ta yi ƙoƙari ne ta kada gina fadanta a zuciyar shi, saboda duk inda ya je zai dawo ya tarar da ita inda ya batta.
Okay. Rashin confidence. That means insecurity kenan?
That's it, insecurity.
Kai, Hanifa kenan. Abin da nake so, ina so just tell me about halayen mata iri-iri, kala-kala. So nake gaba ɗaya, so nake in riƙe komai a hannuna. Eh, duk wacce ta zo in bincika in ga wanne ne halinki, in san yadda zan da ki. Eh, wallahi.
To ya, in dai haka kake so, bari in tashi in je in ɗauko jota in rubuta maka sai ka sa a aljihu.
Maza maza je ki ɗauko, ɗauko, ɗauko. We are the new trend. We are the vogue. We are the digital world.
We are the physical world. We are the masterpiece. We are the emerging technology.
We are the sunny side of life. We are the new horizon.
We are the politician's choice.
Choice?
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 Yes. When it comes to printing.
We do political printings perfectly.
Our name?
Our name?
Yes.
We are the Kampa Printers.
Kampa Nigeria Limited.
Kampa Nigeria Limited.
Kampa Nigerian Limited.
We print.
We manufacture. A wannan lokaci Allah ya kawo mu gasa tsakanin Fizz Detergent. Allah ya ba mai rabo sa'a.
I am here to propose the motion that says Fizz detergent
yana fitar da kaya fes kuma su ƙara haske.
Ni kuma na zo na ƙalubanci hakan.
Bayan mu ga namu garin sabulu.
Garin sabulun Fizz yana da sauƙin farashi.
To ai mu ma ɗin haka ne.
To ai ko da naka ka so na ƙwarai.
Baya sa kaya masu kala su koɗe.
Ƙamshinsa yana daɗewa jikin kaya.
Wanda suka ci wannan muhawara su ne Fizz. Ga sabon garin sabulun Fizz daga Aspira, wato Fizz Detergent Powder, ya fito kasuwa. Go and buy.
Yau za mu yi magana akan mas'aloli ne guda uku. Soyayya tare da ɗan uwanka tun da ransa kafin ya mutu, ba sai ya ƙaura ya bar duniya ba sannan ka ce za ka nuna masa soyayya. Sannan sai sada zumunci, sai kuma illa da gaba take haifarwa da wajibcin guje mata. Soyayya tare da ɗan uwanka wani matsayi ne ake samu. Wannan matsayin ba kowa ne yake iya riskar wannan matsayin ba sai wanda ya soyayya da ɗan uwansa a duniya yana da rai, shi ma yana da rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari cewa ranar alkiyama Allah Ubangiji da kansa zai yi shaida. Ya ce, aina lamutahabuna fi jalali, ina wanda suke soyayya a nan gidan duniya mutum biyu dan girma na. Al-yawma azilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. A yau ne zan inuwantar da su a cikin inuwar al'arshi na, wanda a wannan wunin babu wata inuwa in ba inuwar al'arshin Ubangiji ba. Wanda duk ka gani a taron tashin alkiyama a rana ike, in dai ba ya shiga wannan inuwar ba. Masu soyayya dan Allah, ka so ɗan uwanka ya so ka, ba sai bayan ba shi da rai ba. A wannan lokacin ne za ka zage dantse ka nuna masa kana son sa. Me za ka iya yi masa? Yanzu ne za ka faranta masa.
Ka samu darajar da baka taɓa samu ba a duniya. Idan muna soyayya, kana ɗan uwana, ina son ka, kana sona. In har ka sake nufin nuna maka soyayya, to wallahi na fi ka daraja a wajen Allah. Na fi ka muƙami a wajen Allah. Idan har na bari ka fi ni nuna mun soyayya da ja a jiki da haba-haba, to wallahi tallahi komai iya ibada ta na ka fi ni daraja a wajen Allah. Sai zumunci. Zumunci wani abu ne da da yawanmu muke suɓucewa daga rahamar Ubangiji mu faɗa cikin azabarsa ta dalilinsa. Duk da cewa wasunmu suna kallonsa, su ne masa kallon riƙonsa kai na kashi, su ne masa kallon garara-garara, kuma su ne masa riƙonsa kai na kashi. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari ranar tashin alƙiyama babu mutumin da zai iya shiga aljanna sai ya bi ta kan siraɗi, har da nasin Alƙur'ani. Babu mutumin da zai shiga aljanna sai ya bi ta kan siraɗi. Siraɗin nan kuma kaifinsa gaba ɗaya bai fi kaifin reza, faɗinsa gaba ɗaya bai fi faɗin kaifin reza ba. Ga tudu, ga kwari, ga duhu, ga shi kuma daga ƙasansa, can ƙasansa wutar jahannama ce wacce na ba mu labari a zaman karatun da muka yi a nan a ƙarƙashi, kuma na ƙarfe ne. Jahannama fa ba wutar gidan da ake narka rodi ba. Mu kawo hankalinmu mu gani. Haka za ka zo ka bi ta kai a ƙarƙashin al'arshin, kuma a ƙarƙashin wannan gada ta siraɗi an kawo wasu majaujawu wanda suke computers ne, suna yin haka suna shatalo kan wanda zai wuce ta kan wannan siraɗin. Amma kafin ka zo ka taka, manzon Allah ya ce sai an kawo amana, sai an kawo zumunci. In aka ga ka kula da 'yan uwanka na zumunta, ka yi musu zumunci, za ka haye. In ka riƙe amanar da aka baka, za ka haye. In ko baka zo da zumunci ba, baka zo da amana ba, ai kuma kun san wannan gadar ba a shirya ta dan a haye ba, ko an shirya dan a haye? Saboda haka sai illar gaba, wacce ita ma muka ɗauke ta a zamanin yanzu tamkar adoci. Babu ruwanka sai ka share mutum 10 baka magana da su. Akwai illa a cikinta dankar, saboda mas'ala irin ta yau, mu al'umma annabi ne, ana ba mu sassauci kowane iri. Wani abu zai faru tsakaninka da wani, wani abu zai faru tsakaninka da wani, ya zama wannan abun ya taɓa maka zuciya, ka kasa haƙuri, sai ka nuna fushinka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daina gaba da ɗan uwanka, kai da shi kwana 3 ne. Daga kwana 3 nan kar ka yadda a tsallaka ka same shi ka yi masa magana, ka yi masa sallama, wannan magana ta wuce. Shaiɗan ya sani, shaiɗan ba jahili ba ne, shaiɗan malami ne. Yadda yi wa Allah Ubangiji rantsuwa kansa ya halakar da mu, da gaske fa ike ba. Sanin kan cewa da yi akwai sirrin da yake cikin zaman lafiya tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa babu gaba, shi yasa yake hura wutar lalle ilalla sai ka yi gaba da wani ka daina magana da shi. Duk ranar Litinin da ranar Alhamis sai Allah Ubangiji ya sako wani bonus na haka kawai saboda mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ka sani sai an gafarta masa, wanda duk ka sani haka kawai fa.
Amma sai a ce unzur hazaini, saurara wa'annan guda biyu da ba sa magana, banda su a cikin wannan rahamas. Nabi sallallahu alaihi wasallam, barin faɗin nan hadisin, ya ce kullu ummati mu'afa, dukkaninsu sai an yafe musu, an musu afuwa, amma baɗin da wanda yake gaba da ɗan uwansa ba sa magana, ashe wa'annan ka ƙyale su hatta yasdaliha, sai in sun shirya. Sannan yanzu dan girman Allah, sa mutum ɗaya ne kawai kake gaba da shi a rayuwarka. Alhamin nawa kuka wuce kai da shi? Litinin nawa kuka wuce kai da shi? Har dan rashin kima da dan har dan rashin sanin kimar addinin Musulunci da rashin sanin girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama, har cewa ake cewa wai akwai wata gaba ta muddin rai. Wai sai a ce ni ai ni har muddin rai ne, wai har sai ka mutu.
Shatu, ni na gaji da wannan zaman da muke. Ba ki min magana. Na iyakacin ƙoƙarina domin ki dinga kula ni ko mu dinga mu'amala. Ba kya yi. Gidan nan ba na jin daɗin zamansa. Na san abubuwa da yawa sun faru gare ni wanda ya kamata a ce an yi fushi da ni. To amma ya kamata ki yi haƙuri ki yafe min. Jiya na zauna na yi nazari, sai nake ganin haƙiƙa ina jin wani ya zo ya baki labarin abin da ya faru tsakanina da ƙanwata Shila. Wallahi ba da gangan nai ba. Wallahi drug ƙwaya ta samun a cikin lemo. Shi yasa har muka haihu da ita.
My only heart, all you got to know. I'm gonna tell about my love is true. She takes care of me, yeah. Just the way my mother do, that's true, yeah. When she wakes up in the morning, the first thing that comes to her mind is me, yeah. She prepared my breakfast, yeah. I never forget about herself, that's true, yeah. She takes care of me. I nobody gonna make me stay away from her. 'Cause she's my, and she's my one and only lover. Ta gaskiya ce, she's my only love. Mai sona